Ba ƙarya ba. Darasi na biyar, littafi na biyar. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Za ku saurari sai gaban labarin So Ba Ƙarya Ba, littafi na biyar. Littafin da ya samu rubutowa daga Mrs. Maryam Kabir Mashi, ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Saboda ilmantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. A littafi na huɗu dai, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun tsaya ne daidai inda ya ce, gani a gabanki Afnan, idanuwanki ba ƙarya suke miki ba. Na buɗe idanuna cikin firgici da razana, shine dai a tsaye a gabana. Na miƙe tsaye da sauri na fara waige-waige a ganina ko sace ne aka yi, sai na ga mutanen da suke wurin duk suna nan. To a littafi na huɗu da ya gabata inda muka kwana kenan, a halin yanzu a na biyar ɗin ma kuma za mu ɗora daga nan wajen. Sai kawai duk jama'ar da suke wajen suka fara kallo na, na fara kallo, na ga duk wajen suke kallo, na dawo da kallo na gabana, Baba Hamza ne a tsaye a gabana. Na yi sauri na kauce ina kiran Mama Rabi, a lokacin ta taho a guje ta riƙe ni. Gani sun na je ya ce, Afnan, ni ne Hamza. Da sauri na ce, Mama Rabi, ba na son ganinsa, ba na son ganinsa, ko shi ne ba zan iya aurensa ba. Ƙarya ne ma, ba shi ba ne Mama Rabi, ba shi ba ne. Ya ƙariso wajen ya kama ni tare da cewar, ni ne Afnan, ni ne wallahi, ni ne dai Baba Hamza. Wajen aka sake kama, wajen da ake kamo kusa da gida ne dama, har ma da gate da ake kamo a harabar gidan. Dalilin da ya sa Mama Rabi ta kama ni ta kai ne ɗaki kenan. Muna shiga Baba Hamza na shigowa, na tsaya na kalle shi sosai, na tabbatar da cewa shi ne a tsaye yake yana kallo na. Abin da ya fi damuna kenan shirun da ɗakin ɗin ya ɗauka. Maganar shi ta fara ya ce, Afnan, ki gafarce ni, ban tafi da niyyar daɗewa haka ba. Haka zalika da sauri na katse shi tare da faɗin, Baba Hamza, ba na son jin duk abin da zaka faɗa yanzu. Na riga da na haƙura da kai a rayuwa, na samu wadda ya fi ka, kuma zan yi aure ne ni da mijina, don haka ba na son ka ɓata min taro na. Ban gama ba kawai na ji ban ankare ba, ban ma ga tahowarsa ba, sai na gan shi gabana, sai na ji ya yi riƙe min hannuna tare da cewar, Afnan, kada ki min haka, ki tsaya ki saurari uzurina. Afnan, ban taɓa mantawa da ke ba daidai da na saƙon ɗaya a rayuwata har abada kuma ba. Da sauri na katse shi tare da faɗin, Baba Hamza, bakina ba zai yi, kunnuwana ba za su iya ba, bakina ba zai iya furta komai ba. Aure na fa ake yanzu, ka yi haƙuri ka tafi don Allah. Shi ma ya ce, bikin aurenki ake, amma Hamza ke cikin zuciyarki, ni na tabbatar da haka. Da sauri na amsa masa da cewar, ba dai a zuciyata ba, a zuciyata ta baya kenan, domin tuntuni na cire shi kuma na haƙura da shi, sunansa ma bana son ji saboda ni bana harka da mayaudari mace. Amma ai ban ƙarisa bai saurin kama ni tare da faɗin, Afnan, ya isa. Na yi saurin kaucewa tare da faɗin, kada ka kuskura ka taɓa ni, ni matar wani ne, jibi za a ɗaura min aure da masoyina. Wannan kada ki kuskura ki ƙara faɗa min wannan kalmar mai ɗaci. Kin san kuwa waye Hamza a kanki? Yanzu nan zan haukace miki. Ni ma ba shi kenan ba. Na katse shi da cewar, ka haukace mana, ina ruwana da haukanka, ba sai a kai ka gidan mahaukata ba. Kai ta shafa, tun da dai ga masoyina ba masoyi. Da sauri ya sake katse da cewar, ki bari Afnan. Ya nuna ni da ɗan yatsa tare da cewar, kada ki sa na kashe ɗan mutane, kuma na san na kashe shi na kashe banza. Ka kashe banza a banza, kuma lallai da zaka ga yadda ake yaƙi a duniyar nan. Ya zaro idanu cike da mamaki ya nuna ni da ɗan yatsa, Afnan, ni kike faɗa min maganar nan? Ni ne fa Hamzanki, ni ne wadda ya sadaukar da rayuwarsa a kanki. Hawaye suka fara fitowa daga idanuwansa, wannan ne sa na juya na tafi na bar shi a wajen ɗin. Na yi saurin waigowa jin kamar wani abu ne ya faɗi a ƙasa da ƙarfi, sai na ga ashe Hamza ne ya durƙusa a gwiwoyinsa, shine dirar gwiwan nashi ne wannan ƙara. Wannan bai sa na dawo gare shi ba, na ci gaba da tafiyata, babu zancen in tsayawa a wajen kamu saboda kuka da ya ci ƙarfi na. Ina ji Haris yana min magana, ko kallonsa ban yi ba. Take ni ma na miƙe, wani irin mahaukacin kuka nake yi nasa. A haka ina ji aka tsaida mota a gefe na. Harisu da Mama Rabi ne suka ce, shigo mana. Darajar Mama Rabi ne yasa na shiga motar. Na kifa kaina har muka isa gida, kuka nake da gudu na fito na nufi can ƙuryar ɗakin ummanmu. Ummanmu na magana amma ban iya tsayawa ba, balle ma na bata amsa. Ban fi minti 15 ba da jin 'Yan kamun nan suna ta dawowa da surutai wadda ni dai bana jin abin da suke cewa, sai dai na ji ana cewa ummanmu ga Baba Hamza nan ya shigo cikin gida yana ƙofar falon Abba. Na ƙara narkewa da kuka, ba zan iya cewa ga yadda suka ƙare da Baba Hamza ba. Ni dai na ga Umma ta shigo ɗaki ta ɗauki hijabinta tana faɗin bari na je na gan shi tunda abban ku baya nan. Zan iya cewa lokacin da ƙarfe 12 ne na dare. Sannan na tashi na cire kayan jikina na sa wasu kaya, na yi alwala, na yi sallah wacce zan iya wadda zan iya yi. Ba zan ma ce ga adadin sallan da na yi ba. Ina sallah na ji Abba ya leƙo falo yana kiran Umma, ta tashi tana amsa kiran sannan ta fita falon. Sai na ji yana ce mata yaron nan fa yana ƙofar gida ya ƙi tafiya. Da sauri Umma ta ce kai Alhaji, shi ma ya amsa mata da wallahi kuwa na faɗa miki yana nan. Umma ta ce ni ma na rasa gane kan wannan lamarin. Abba ya katse ta da tambayar wani lamari kuma? Kishi ne yake ɗawainiya da shi ba wani. Idan baya ga kishi, mutum shekara ɗaya har da watanni ko sau ɗaya bai taɓa dawowa ba, ko a waya bai kira ba, sai yanzu nan da ƴan leƙen asirinsa suka ba shi labari za ta yi aure shine ya zo domin ya hana ta aure ko? Sannan kuma wai ya san mahaifin shi ma ba zai bar shi ya aure ta ba. Kai ko da ma ya bar shi ne ma ba zan yarda ba a sake min wulaƙancin da ya min, dan ba zan manta da shi ba har abada, tunda ya yaron sa ya so ni ma ai ina son ƴata, shi kuma ya nuna mini haka. Amma yanzu Alhaji yaron za a duba son da yake mata da yawa. Shi ma ya katse ta da cewar son ƙarya, da son gaskiya yake mata da ba zai tafi ya bar ta na tsawon shekara da watanni ba. Da hannunsa ya rubuta mata takardar saki fa ya tafi. Har saƙo ya bar wa mahaifiyarsa cewar bai ɗora mata idda ba. Kin ga kenan hakan na nufin za ta iya aurensa, aurenta ba matsalar shi ba ne. To Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi. Umma ta faɗi haka, shi kuma Abba ya mayar mata da martani da cewa alherin kenan a ɗaura mata aurenta tunda dai ta haƙura da shi, shi ma ya je ya samu wata sanya aura. Ai na dawo na same shi ya nufo ni da wasu surutan shi na banza da wasu tarkace a hannun shi. Ina shigowa falo na na mai da ƙofa na rufe, ban buɗe ba har yanzu. Usaini ma yana can, na ce mishi ya rufe gidan yana faɗa mini, kuma na ce shi ma ya mayar da ƙofar gida ya rufe mini. Sai kawai na gan shi a zaune a motarsa. Dama na san za a yi haka, duk wannan yaudaran ƙarya ne. To don Allah, to Allah dai ya riƙe mana zuciyarta kar ya rinjaye ta. Ka san dai ita ma tana masa mugun soko, tunda dai har yau ɗin nan bata haƙura da shi ba. Na san dai fushi ne kawai zuciyarta ta yi. Abba ya ce Allah ma dai ya taimake ta, fushin zuciyarta ya ɗora ta akan hakan, kar ta yi wa kanta shirme, ta yi ma kanta faɗa. Ke ni samo min shayi ma na ɗan sha, yunwa fa nake ji. Yaron nan ya hana ni cin abinci, baki ji ma yadda gabana yake faɗuwa ba da na zo na gan shi. Ni na rasa wanda ya kai shi inda suke hidiman ma. Umma ta ce Amir ne ya raka shi, ka san dai ɗan gidansa ne. Ya zo ne da ya ga taro ya tambayi Amir mai ake, shi ne ya ce masa ya Afnan ne ake sake wa biki. Abba ya ce sarkin surutun tsiya ne, ake shawarce ta ma ta yi watsi da shi kawai, dan in ba haka ba kada ki yi mamakin hukuncin da zan yanke mata, ba ruwana da shi, amma ita za ta gamu da hukunci na mai tsanani. Umma ta ce Allah ya kyauta, shi ma ya amsa da amin. Sai kuma na ji alamar tafiyarsa, ina jin komawa ya ɓangarensa. Na yi ajiyar zuciya na rushe da wani sabon kuka, zuciyata tana faɗin me ke damuna ne, me ke damuna ne ni a funan, na rasa yadda zan yi da rayuwata. Daidai na san tabbas ina son Hamza, to amma menene ya sa ya mini haka? Sai kawai na mai da idanuna na limshe. Tabbas baba na da gaskiyar shi da ya ce dan kawai ya hana ni aure ne ya dawo, domin ko in ba haka ba me zai sa ya tafi ya bar ni bai dawo ba sai da aure na rage saura kwana 2 kawai, babu aike babu wani waye. Tabbas al'amarin akwai alamar tambaya. Ina nan a zaune aka kira sallan asuba, na duba agogon wayata na ga 4:30 kenan sauran lokacin sallah ne. Kuma dalilin yin hakan shine yasa na samu inda Abba ya buɗe ƙofar gida zai tafi sallah, kawai muka leƙa na ga Hamza yana nan daren dam. Ina zaune kawai na ji Abba ya tashi, ina tashin sosai ne su tafi masallaci. Na tashi ne kabbaranta da sallah, ina jin suna fita, na yi sanda na fita na je ƙofar na ja a hankali. Yana zaune akan motar shi ya goya hannayensa a kirjinsa, ko motsi baya yi. Na koma na ji ba zan iya barin shi a haka ba, sai na ga ya motsa. Kada fa a ce ya haɗiye zuciyarsa ya mutu, domin na san halin Hamza. Zan ƙofar gate ɗin da ƙarfi ne ta buɗu, sai na ga ya waigo a hankali, sai na ga ya saurin miƙewa. Na yi sauri na mayar da ƙofar na rufe, na juya da baya na danne ta Da bayana ina jin sa yana magana, "Afnan, don girman Allah ki saurare ni." Sai kawai ya turo ƙofar, abinka da namiji, sai gashi ya buɗe. Na yi sauri zan shige gida, ya sauri riƙe hannuna na fisge da ƙarfi. A hankali cikin muryarsa yake magana, "Don Allah Afnan, kar ki ji ciwo Afnan." Da sauri na mayar masa da cewar, "Ko na ji ciwo ma ai babu ruwanka." Shi ma ce, "Afnan, kin san da babu ruwan nawa kika fito gani na yanzu?" Ni ma na mayar masa da cewar, "Ni ba ganin ka na fito yi ba, Allah ya kiyaye na fito ganin ka." Da sauri ya tare numfashi na tare da cewar, "Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye ni tare da Afnan ɗita da bata mayar da ƙirji na filon kwanciyarta ba wani daban, wacce ba ta so na ƙone, sannan kuma wacce ta amince mini da kanta. Na ga siffofin jikinta har kuma na taɓa su da hannuwana, sannan ita ce wacce." Sai kawai na juya na shige gida da gudu, na shige har ƙuryar ɗakin Umma. A nan na zauna saman sallaya ta, na zauna na zame na kwanta. Waɗanda suka tashi sallar asuba suna zaune suna hira, ni kuma na ma kasa ko motsin kirki balle na samu damar yanke ma kaina hukunci. Ni dai na amince da maganar Abba da inda yake cewa ya zo ne don ya hana ni yin aure na kawai. San ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba, sai na ji ana kwala min kira da ƙarfin gaske kamar a mafarki. A firgice na tashi, ko hijabi na da na kwanta a kan shi ma ban tsaya ɗauka ba, na fito tsakar gida. Sai kawai na ga gidan cike yake da 'yan biki, an yi tsaye, sai Baba Hamza da wasu manyan abubuwa kamar fayil fayil a hannunsa. Ina fitowa ya saurin matsowa inda nake, na sake ja da baya zan koma, ya riƙe hannuna da sauri ya ce, "Don girman Allah ki saurare ni Afnan, na amince ko da ba za ki auren ba, to ki saurare ni. Ni dai ina so in tabbatar miki da cewa na gamsar da zuciyanki kan zargin da kike min. Ina so zuciyarki ta fahimce ni akan son gaskiya nake mata. Na ƙwace hannuna da ƙarfin tsiya sannan na ce, "Gaskiya? Gaskiya fa kace? Har kana da wani gaskiya, kana da bakin da zaka faɗa min wata gaskiya? Ba ni da lokacin ka Hamza." Na fisge hannuna zan wuce, ya kwala min kira da ƙarfi, sannan ya matso ya watsa min fararen idanunsa, "Ki kalla ki gani Afnan, saboda ke na bar ƙasar nan tunda na isa Germany. Kwanaki 2 da isata kin ga inda na ci gaba da rayuwa har shekara 1 da wata 2, saboda kawai a canza min jini na na dawo mu yi aure mu zauna tare da ke. Ko kaɗan ban yi tunanin zan mutu ba, saboda na san zan yi rayuwa da ke. Burina kawai na zo na tarar da ke mu koma cikin gidan aurenmu." Na tsugunna, ba ma ni kaɗai ba ma duk wanda yake wurin a tsakar gidan nan sai da ya bi hotunan nan da kallo. Na tsugunna na ɗauka, shi ma haka. Na ɗago ɗaya na kalla, sai na ga Hamza ne kwance cikin wani abu kamar firish, ga ruwa a ciki, ruwan yana ta juyawa da shi yana aiki, ga na'urori kuma masu yawa mammanne a jikinsa. Babu kaya a jikin shi sai ɗan dress kawai, sai kuma wasu wayoyi da aka mammanna masa, akwai wasu a hancinsa, akwai wasu ta ko'ina a jikin shi, a wuyarsa haka. Na yi alamar tambaya da idanuna. "Ni ne Afnan, ni ne ƙwarai. Lokacin da na tashi tafiya na ki faɗa muku ne ke da iyayenki, saboda na san ba za ku bar ni na je a min aikin ba, dan na yi imani idan har na faɗa miki cewa za ki sai kin bi ni. Sannan kuma likitan da ya mini aikin ɗin a nan gida Najeriya yake, shine ya faɗa mini hatsarin da aikin yake tattare da shi. Na ƙi yarda da kowa ya sani ne, ni kuma na amince da a raba ni da ke ina kallo, to gara a ce na rasa rayuwata, in ya so na san na rasa ki." Yana magana yana nan, na matso kusa, shi ma ya matso kusa, muka matso. Ƙaramar riga ce a jikin shi mai ruwan bula mai haske, wato light blue, ya ɗora tare da faɗin cewar, "Kalla ki gani Afnan, ki duba jikina da kyau." Na ɗago na kalli hoton nan, na ƙare ma hoton kallo, kana na ɗago da kallo na zuwa gare shi. Ya cire rigar jikin shi tare da faɗin, "Ki kalli jikina ki gani Afnan." Ko ƙarisa warkewa ban yi ba, na matsa musu zan taho, saboda shirun nan nawa yayi yawa, babu waya babu saƙo. Afnan, na kasance tamkar wani gawa mara rai. Ta yaya za a yi na iya yi miki waya? Lokacin da na fara gane kaina ne na tambaye su yanzu kwana na nawa a nan a cikin wannan abin, sai suka ce mini yanzu shekara na 1 da wata 2 kenan a nan. Wallahi tamkar zan haukace nake ji. Take na ce musu gida zan taho. A lokacin ko iya tsayuwa bana yi kan ƙafafuna. Hakan yasa suka yi ta lallashi na. Na tashi zan tafi ma na gagara saboda jiri da bana iya tsayuwa. Daga nan suka min alluran bacci. Sai na kwashe tsawon sati 1, sati 2 ina bacci, haka suka yi ta min alluran bacci. Yau dai kwana na 10 da samun kaina sosai.
Sati ɗaya kenan da kwana 2 na ya asibitin na ƙara. Tsawon kwanaki da na ƙara nan, na kwanakin da na ƙara suna ta min allura, sai da na ƙara wata 1 da sati 2 sannan suka daina min allura. Yau kenan duka duka sati na 1 da kwana 2 da zuwa. Ko gidanmu ban je ba Afnan, yanzu haka daga filin jirgi nake, ko mahaifiyata bata san da dawana ba. Daga filin jirgi wajen ki na taho, ina isowa na taho na samu mummunan labari wai haka. Idan kika buɗe motata zaki gane magunguna ne ba kaɗan ba, kuma motar ma a filin jirgi na bada ajiyanta, sai yanzu da na iso nan na taho. Sai kawai ya durƙusa gwiwa biyu, na san na yi miki laifi Afnan, saboda kin ce ko waya ban yi miki ba. Kin ga wayata batir ɗinta ya mutu, layin ciki kuma yanzu ya ma daina aiki, ya lalace saboda shekara da watanni. Ya sanyaya muryan shi tare da cewar, Afnan, ki yi haƙuri ki yafe min, ban yi haka domin na ɓata miki rai ba Afnan. Na juya zan shige ɗaki, ban ji tashin shi ba sai kawai na ji ya riƙe ni. Na juyo na daki ƙirjin shi da ƙarfi, na sake ɗaga hannu zan dake shi da sauri kuma ya riƙe hannun tare da runguma na a jikin shi. Na yi ƙoƙari na ture shi na ƙwace, ya gagara, amma ina, sai da ya rungume ni gam a jikin shi, ina kokowar ƙwacewa na kasa. Dole haka na yi laƙwas, na koma na kwantar da kaina a ƙirjin shi tare da kuka, tare da cewar ni ba na son ka, ba na son ka, ba na son haka. Ina kuka ina faɗan haka. Na sani Afnan, na san baki sona, na san kuma na ɓata miki da yawa. I am sorry, please forgive me. Wallahi ba zan sake kwatanta kwatankwacin kuskuren nan ba. Ya ɗago fiskata, ya sa yatsunsa yana goge min hawaye. Ni kaina kawai ban san lokacin da na sa hannu na taɓa wani ƙaton tabo da na gani a wuyansa ba, banda shaidar robobin da na gani wadda aka sanya masa. Na taɓa wajen, ya saurin cewa, "Wash Allah." Da sauri na ce, "Da zafi ne?" Ya ɗaga kansa alamar e. Daga nan na ci gaba da ƙarewa ragowar sauran sawayen robobin nan da ɗan yatsa na, ina irga su ina kallo. Ya girgiza kansa tare da riƙe hannuna ya ce, "Ki bari." A hankali na ce, "Why? Me yasa? Me yasa?" Cikin nutsuwa shi ma ya kama hannu, ya kama kunnuwansa duka biyu ya ce, "Sorry." Na sa dariya tare da ƙara rungume shi, shi ma ya rungume ni har ma da kiran, "I love you, I can't live without you, I love you more than my life. Wallahi gara a ce na mutu da na." Ai kuwa na sa hannuna take na rufe mishi bakin shi, na ƙara kwantar da kaina tare da girgiza masa kai. Kiran sunana da na ji an yi ta baya ne cikin tsawa, muryar abbana ne yasa na firgice. Lokacin ne na kula ashe fa a gaban bainar jama'a muke, wadda tuntuni ni na ma manta ma da mutanen da suke wurin. Abba ne ya tsaya cikin fushi. Na yi sauri na ƙwace jikina daga nashi, na tsugunna ƙasa, shi ma tsugunna da sauri. Abba ya dube ni ya ce, "Tashi ki bar nan. Kai kuma tashi ka fice min daga gida, ba na son na ƙara ganin ka a ƙofar gidana. Idan kuma na sake ganin ka zan ci mutuncinka." Abba, don girman Allah ka yi haƙuri, ka taimaka ka sauraren ko da sau ɗaya ne. Bai tsaya ba ma kawai ya shige ya yi tafiyarsa. Na sa wani sabon kuka inda nake a nan na yi zaman dirshan zaman yan bori. Ya matso kusa da ni ya ce, "Ki yi haƙuri Afnan, zai fahimce ni kamar yadda kika fahimce ni. A halin yanzu farin ciki na guda ɗaya ne da kika gane gaskiya kika fahimce, ko ba komai na ji daɗi. Abba kuma magana ce ta manya, idan har na ƙarisa gida komai zai daidaita, zai zo da sauƙi." Sai kawai sun koya kwashe, ya ɗauki rigarsa ya sa a jikin shi ya ɓalle maɓallin, sannan ya ƙariso waje na tsugunna tare da rage sautin muryar shi ya ce, "Ni kukanki shine kaɗai abin da zai tayar mini da hankali, amma bana jin abin da zai faru a nan gaba. Ni dai burina ki fahimce ni kawai, kuma alhamdulillah ba ke ba, na tabbata duk waɗannan da suke tsaye suke kallon mu babu wanda bai fahimce ni ba. Shi ma kuma Abba zai fahimta da yardan Allah." Ya waiga ya ce da Mama Rabi, "Don Allah Mama Rabi, ki bani lambar wayan ɗaya daga cikin ku, ko ke ko Afnan, saboda idan na tafi ina so na yi magana da ku." Na ɗaga kaina na kalli mutanen da suke a wajen gaba ɗaya, daga masu hawaye sai masu kuka, wasu kuma ƙoƙarin kukan suke. Ina nan na ga Mama Rabi ta miƙo masa lamba a takarda, sai dai ban san lambar waye ta bashi ba. Ya ɗora hannunsa a saman nawa ya ce, "Afnan, sai na dawo zan kira, zan kira, amma dan Allah ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙarin tsaye da hawayen fuskan kin nan, bana so." Na ɗaga masa kai alamar amsawa, sannan ya miƙe tsaye kalli Mama Rabi ya ce, "Mama Rabi, na gode, don Allah ki kula min da ita." Ita ma kawai kai ta ɗaga masa alamar to, saboda kuka da ya ci ƙarfinta. Ya biya tsinci hotunan da suke barbaje a ƙasa.
Waɗanda suke hannun mutane ana kallo kuma suka miƙo masa, ya sallama da su ya fita ya yi tafiyarsa. Yana fita Mama Rabi ta zo ta kama hannuna muka yi ɗaki, ta zaunar da ni akan gado. Umma tana nan ta kama hannuna ɗaya ta ce, yanzu ba kuka zaki ba, murna zaki da Allah ya raba ki da auren dole. Wallahi da kin yi kukan da baki san ranar da zaki gama shi ba na auren da baki so. Kuma ni godiya ta ɗaya da ba a riga an ɗaura auren ba, da rigimar ma ba mu san yadda za ta tsaya mana ba. Kin ga dai kin san Hamza na nan da rai a garin nan, ba zai taɓa bari ki zauna lafiya a gidan wani ba. Sai kuma ganin hakan zai ƙi shi kuma ganin hakan zai sa ya ƙi sake ki. Kin ga kenan dirama za a yi babba, ba za ta taɓa ƙarewa ba. Kuskuren Hamza ɗaya da ya yi saki, idan da ni ce sai dai ku neme ni kawai ku rasa, zan tafi da auren. Duk lokacin da na dawo matata tana nan daren dam a matsayin matata. A shari'a kuma shekara 4 aka ce idan mutum bai dawo ba sannan hukuma za ta raba aure shekara 4. Kin ga yana da damar da zai kai ƙara idan ya tarar da an raba aurensa an yi miki da wani, tunda bai kai shekara 4 ba. Nan ta dinga lallashi na da maganganu masu daɗi har na ji zuciyata ta min sanyi na amince. A haka wayata ta yi ƙara, sai a lokacin na tuno da ina da waya. Mama Rabi ce ta miƙo mini, na ga an rubuta Haris. Sai kawai na miƙa wa Mama Rabi wayar tare da girgiza mata kai. Mama Rabi ce ta yi magana, na dai ji tana ce mishi ba za ta iya ɗaukar waya a yanzu ba sai dai zuwa anjima. Ban san dai amsar da ya bata ba, sai kawai na ji ta ce shikenan ba komai, Allah ya kai mu anjiman lafiya. A ɓangaren gidan su Hamza kuwa mai gadi ne ya shiga da gudu tare da faɗin ga Hamza, ga Hamza, ga Hamza. Gida gaba ɗaya ya ruɗe, duk suka fito gaba ɗaya. Ya sa kan motansa wajen ajiye ta sannan ya fito, yana isowa nufi mamansu. Momi kin wuni lafiya? Ta kalle shi ta ce mun ɓata, ai mun ɓata da kai Hamza, ina ka je haka dan Allah? Kafin ya bata amsa ƙannensa suka zo suka zagaye shi, oyoyo oyoyo. Mama ta cikin gida shi ma ya ce ku ɗan yi mini excuse tukun, idan na gama da mama zan ba ku tsarabar ku. Ya shige ciki, yana shiga ya tarar da babansu a falo. Ya ƙariso gaishe shi bai amsa ba, zai fara magana ɗaga hannu. Baba kai haƙuri ka saurare ni, na san na ɓata muku amma da Allah a gafarce ni, ku yi haƙuri tukunna da abin da na yi. Ya ɗora da cewa yanzu dai duk abin da ka ga ya fiye maka a rayuwarka sai kai, tunda mu ba mu kai komai ba a gare ka, sai kawai mun haife ka ne, shikenan mun fita daga haƙƙinka tunda ka girma, sai me ya rage kuma? Sai kawai ka zaɓa wa kanka rayuwar da ta dace da kai. Baba da an don Allah kai haƙuri, na yi kuskure babba wadda na cancanci a hukunta ni. Wallahi wallahi ban taɓa zaton zan daɗe haka ba. Ni dai kawai me na ce maka, ka yi tafiyarka, Allah ya sa dai Allah ya sa ina da wasu ‘'ya'yan da za su min biyayya. Kawai dai ina neman kare maka lafiyarka da ta ‘'ya'yan da za ka haifa ne, shi yasa ka guje ni ko? Ka yi haƙuri mana, wallahi yarinyar can yarinya ce na kasa, yarinyar na kasa cire ta a zuciyata. Wannan dalili ne yasa na je domin a yi min aiki. Ya miƙa masa hotunan hannunsa, ya sa hannu ya karɓa. Abinka da tsohon likita wadda ya je ƙasashe daban-daban aiki, take ya gano menene. Hamza, yanzu saboda yarinyar nan ka je ka jefa rayuwarka a cikin hatsari haka? Baba kai haƙuri, wannan ba abin da shi ne ya daɗar da ni a can ba. Idan na faɗa muku abubuwan da suka faru za ku yi mamaki. Idan na faɗa muku kuma zan je amin aikin ba za ku bar ni ba. Da sauri ya katse shi tare da faɗi, yanzu ma ba zan barka ka aure ta ba, tunda har ta fara sanya ka rashin biyayya a gare mu, don haka ba za ka aure ta ba. Don girman Allah kai haƙuri baba, na san na muku kuskure, amma don Allah kai haƙuri, babu ruwanta, ita kanta bata san na tafi ba. Tabbacin hakan kuma ka je ka bincika ka gani. Yanzu haka har ta yi haƙuri ma da iyayenta, su ma har sun haƙura, wani zaɓi za a yi, gobe ma aurenta za a ɗaura. To ai kaga irinta, kai yanzu za ka je ka kashe kanka a banza kuma ka mutu kafiri, tunda dai da ganganci kai da rayuwarka. Baba ba ta son shi, auren dole za a yi mata. Yanzu ta amince da ba amanar ta na ci ba, dama damuwa na kenan. Abbanta ne kawai ya ƙi saurara na a yanzu, dole zai ƙi sauraren ka, ko ni ne ba zan saurare ka ba dan ka ɓata min bikin ƴata. Baba dan Allah ka taimake ni, ka je ka samu abban su ka fahimtar da shi komai. Da sauri ya katse shi da faɗin, ni? To ko ni ban fahimta ba, ballantana ma shi da kai wa ƴarsa rashin mutunci, ka sakar masa ƴarsa Ƙarama, ka mayar masa da ita ƙaramar bazaura, don na san ƙarya kake da duk watannin nan da kai a Germany a ce babu abin da ya taɓa shiga tsakaninku. Wallahi, wallahi baba, babu komai, jinyar ta na yi. To ni babu ruwana da sabgar ku. Da wani ido zan je in kalli bawan Allah nan a yanzu? Dan Allah baba, ka taimaka min. Taimako ɗaya zan iya yi maka, ka rabu da ita ka nemi wata kawai. Ko ma menene zai fiye maka alheri, ka nemi wata ka aura, shine kawai. Ya rarrafa ya ƙarisa wajen mama ya ce, "Mama, dan Allah ki sa baki ki taimaka mini." Ita ma ta amsa da, "Ni dai babu ruwana. Na yi imani dai imanin ina biyayya ga nawa auren, don kuwa na haifi ɗa mara biyayya, na san wannan ƙaddara ce. Mama, ba ku kalle ni ba ne, ku kalla fa ku gani, saboda na samu kwanciyar hankali a duniyar nan har na ji daɗin bautawa Allah da kuma biyayya a gare ku yasa na sanya rayuwata cikin hatsari irin wannan. Mama, na san idan na haƙura da Afnan zan ci gaba da rayuwa ne a cikin wani irin yanayi. Wallahi, wallahi mama, da na haƙura da ita har abada gara in rasa rayuwata. Haka kuma da za ku yarda ku bar ni na yi ta zama a haka babu aure, to da zan haƙura da ita har zuwa ƙarshen rayuwata. Mama, kin san duk da haka ba zan taɓa ci gaba da rayuwa ba muddin babu ita, ba zan taɓa rayuwa mai kyau ba. Ƙarshe hakan zai kasance wani irin yanayi. Ƙarshe na je na faɗa cikin wani irin cutan da za ta zama ajalina. To me ya rage a yanzu? Tunda ka guji iyayenka, ka je an tsotse jininka an zuba maka wani, ko kyamar hakan ba za ka ji ba, wato kai ɗan daɗin soyayya." Mama ne ta faɗi haka cikin wani irin yanayi. Ce, "Don Allah mama, ki haƙuri, abin da ya faru ya riga ya faru. Ni dai ku taimaka min yanzu, kar zuwa gobe a ɗaura mata aure. Kin ga babu wata riba kenan. Yanzu ma ai babu riba tunda ba zuwa za mu yi ba har abada." Wannan kenan. A halin yanzu dai za mu ci gaba daga inda muka tsaya a littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na 5. Yanzu ma ai babu riba tunda ba zuwa za mu yi ba har abada, sai dai in ka mutu, idan dai sai ka auri yarinyar nan ne. Baba shi ma faɗi haka da ƙarfi. Ai kuwa yana suna gama furucin haka nan take Hamza ya zube musu sumamme a wurin. Hankalinsu ya yi mummunan tashi. Baba ya ce da mama ta ɗebo ruwa a yayyafa masa a fuskansa. Aka kawo ruwa aka yayyafa masa, amma shiru. Ini guda aka yi akan Hamza, amma dai babu wani labari. Kai duk wani abin da baban Hamza zai kasancewar shi na likita ne, amma abin ya gagara, shiru. Duk taimakon da ya kamata ya bashi ya bashi, babu. Kai sai da ta kai ga an kai shi asibiti ƙarfe 3 na rana, ƙarfe 3 na rana zuwa ƙarfe 4 babu labari. Da yamma kawai aka ce ai ga baban Hamza nan ya zo wajen abban mu. To fa yau ake yin ta. Sai gashi gidan biki ya koma wajen sabon gidan surutu. Dama kuma tun jiya da daddare ake yin surutu, har yanzu ba a ƙare ba. Na miƙe tsaye, na kasa zaune, na kasa tsaye, sai yawo nake saboda tunanin ya za a ƙare da Abba, saboda yanzu haka ba a fi awa ɗaya ba kenan inda Mama Rabi da kuma ƙannensa guda biyu, Inna Saude da Inna A'i, da kuma matar yayansa sun je sun masa magana, amma ya ce musu auren Afnan da Harisu fa babu fashi, yana nan dam. Ai kuwa nan da ya ɗauko musu tsohon labarin abin da ya faru ya gama ba su duka baban abin da baban Hamza ya masa akan jinin mu ya zo ɗaya, babu yadda bai yi da shi ba, har iyaye manya sai da suka shiga magana, amma yana takamar da cewa ɗaɗan shi ne kuma shi likita ne, ya ƙi yarda. To shi shin yanzu ya za a yi sai zai yarda da shi ma zai yarda haka? Mama Rabi da Inna tare da umman mu ne suka tafi falon abban mu. A nan a tsaye a nan nake ji, amma kamar zan fita a guje na isa falon don ji nake me ake yi a ciki. A falon kuwa baban su Hamza ne yake ba da haƙuri tare da nuna wa Abba hotunan Hamza inda ya kasance a Germany, amma abban mu ya ce shi sam ba zai haƙuri ba. Sun ɗauki kimanin awa ɗaya a falon nan, babu wadda zan iya cewa me ke faruwa. Ban san abin da suke yi ba wanda suka tattauna. A ƙarshe Mama Rabi ne suka fito suna shirin fita, wai Hamza na asibiti. A take na ji kaina na juyawa, na yi saurin samun kujera na zauna tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban iya tunanin komai ba sai na ji kawai an dafa kafaɗata. Na yi alamar firgita. Mama Rabi ne da take tsaye ta min magana. Abban ku ya ce ki zo mu je asibiti. Na ɗaga mata kai, na ɗauki hijabi na na saka a jikina. Yayan Hamza Mudassir da kuma ƙaninsa Sagir ne tare da mamansu muka tarar a ɗakin ɗin. Ni ne ƙarshen shiga a wajen ɗakin ɗin, amma na kasa ƙarisawa bakin gadon. Ko sallama ma ba na jin.
Na yi musu haka na raɓe jikin ƙofa tamkar wacce aka biyo. Idanuwana na kan Baba Hamza inda yake robar numfashi aka sanya masa a hancinsa, hannuwansa kuwa akwai ƙarin abin ruwa ɗaya, ɗayan hannun kuma jini. A hankali na silale na durƙusa a inda nake tsaye, hawaye ne ke fita daga idanuna, babu zancen gunjin kuka ma ko kaɗan. Dole kawai ganin yadda aka ɗaɗɗaure shi a jikin gadon nan da hannuwansa inda aka ɗaure da bel, gudun ma kada ya motsa su ya cire ƙare ruwa ko jinin nan. A hankali na tura kaina cikin cinyata na ci gaba da kuka. Ba zan iya cewa hawayen nan suna saukowa sun daina saukowa ba ma, sai da na ji an dafa ni tare da ɗago kaina na gama Marabi ce. Wannan kuwa na sa da ita, na san da ita muka taho tun daga gida, amma ganin ɗakin a wani irin yanayi ne ya sa ni mamakin yaushe suka shigo. Uncle Anas tare da matarsa haɗe da ‘'ya'yansu, banda kuma kakansu Hamza da wasu mata da samari biyu ban san da su ba. Sai kawai ta kama ni alamar na tashi mu shige ciki. Na girgiza mata kai alamar a'a. Ta dafa ni da alamun rarrashi sannan ta ce, "Tashi ki gaishe su, kakan Hamza ne da kuma kawunku Anas tare da matarsa." Na miƙe tare tana taimaka min ta riƙe ni muka isa har gaban kakan Hamza. Na tsuguna na gaishe shi. Da ƙyar ma na iya magana saboda muryata da take ta dashe saboda kuka, haka muryata ba ta fita sosai. Ya amsa da "Lafiya ƙalau, Afnan." Sannan na tashi na ƙarisa ga Uncle Anas, na zo gurgusa na gaishe shi. Ina zuwa ma na kasa maganar ɗin, kamar in zan ƙaƙalo gaisuwan, amma tuni har Alhaji Ado kakan su Hamza ya fara magana. "Ni dai na gama haihuwata, na kuma gama aurar da ‘'ya'yana lafiya, babu wanda na takura ma ko na danne masa haƙƙinsa. Amma ku Anas gashi nan za ku kashe ‘'ya'yanku saboda aƙida da son zuciya da kuma aƙidan Yahudanci da kuka ɗauka. Idan ba Yahudanci ba, ta ya za a ce kun ɗaura ma ‘'ya'ya aure har sun tare, sun je kun tura su wata ƙasa tare, sannan kuma kun sanya sun shaƙu da junansu na tsawon watanni, amma daga dawowarsu wai ku ce za ku raba su a dole saboda ra'ayin Yahudanci da Nasara? Duk shekarun nan da ake auratayya ba a ƙirƙiro wannan bala'i ba da Yahudanci sai akan ‘'ya'yanku. Baba, wannan zancen ya riga ya zama tarihi, tunda yaro yana nema wa kansa maslaha domin yana son aurensa. Baba, mun san Yahudanci muka yi, amma sikila ba ta da daɗi, domin idan aka haifi yaro yana da sikila, to sikila ba ta da magani. Ta yaya ne ba za a ce ba ta da magani bayan Allah ya ce bai halicci wata cuta ba sai da ya maganinta? Yadda ma likitoci suka yi bincike sun ce ma gara a ce kana da ƙanjamau akan a ce kana da sikila, domin ita ba wahala kaɗai ba ma, idan ana shan magunguna ai ƙanjamau ana samun ta magani, ana samun sauƙi, amma ita lokaci ɗaya za ta kashe mutum. Amma ita kuwa sikila mutum kullum ciwo zai kasance tun daga ranar da aka haifi yaro har izuwa ranar mutuwarsa, ko da kuwa zai shekara 20 a haka, to zai dinga fama har mutuwa. Sannan ga rashin bacci, ga shi nan kai ma da kanka zaka tausaya ma yaro, ba baka da wata mafita, kana kallon sa zai riƙa kuka, baka san maganin ba. Wannan dalili ne yasa yanzu ake awo domin taimakawa iyali. Baba, yanzu mafita dai ɗaya ce, tunda yaron nan ya nema ma kansa mafita, don Allah a yi musu magana su ba ma yaron nan, su taimaka yaran nan su mai da auren su. Gobe za a ɗaura ma yarinyar nan aure da wani. Dalilin hakan ne Hamza ya wannan faɗuwar, saboda an ce ba za a ɗaura masa aure da ita ba, za a ɗaura masa aure da ita ba. Kar ma ku bar su, wa ta shafa a cikin mu? Iyaka dai mu yi zaman jana'iza, kuma tsawon mu ma kwanaki 3 ne, mu watse mu bar ku da asaran 'ya'ya. Domin idan Hamza ya farka ya ga an kai yarinyar nan gidan wani, to ina so ku tabbatar da cewa shi ma gidan shi na gaskiya za a kai shi. Idan kuwa kuna ganin wasa ne, ga fili ga mai doki, domin mu 'yan kallo ne, ya rage gare ku. Allah sarki. Ni ma ɗan Hamza abin har ya ban tausayi a ce babana zai wuce. Ban san me zan ce ba, sai dai in ce ai min uzuri, saboda ba zan iya ci gaba da labarin a yanzu ba. Zan tafi hutu rabin lokaci, in na dawo sai in ɗora daga inda na tsaya a labarin littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na 5. Na haka nake cewa ku kasance da ɗan Hamza don jin yadda za ta kasance a cikin labarin ɗin. Ni dai na yi gaba, sai kun zo. To.
Barka dai da dawowa domin ƙarisa labarin So Ba Ƙarya Ba. Kada dai ku manta, muna nan a littafi na 5, littafin Maryam Kabir Mashi. A gefe guda ya juya ya kalli abban mu, sannan ya ce, Alhaji Abubakar, na san an yi maka ba daidai ba a rayuwa, kuma an maka laifi babba, domin ko ni ne iya matakin da zan ɗauka kenan akan wannan, wato na samu wadda ya yarda da Allah kuma ya yarda da ƙaddara, zan aura masa ‘yata, saboda an wulaƙanta ni ƙarshen wulaƙanci. Sai dai kuma kash, ka yi babban kuskure kai ma, domin da ka sani da sati 2 kawai za ka bari tsakanin auren ɗin saboda ka ɗaura shi da wuri, amma gashi baka sa sati 2 ba auren ka saka wata guda. Wancan lokaci tana jin haushin ganin Hamza, ga kuma sakin da ya yi mata, to da tuntuni za ta yi haƙuri ta manta da Hamza, balle ita mace ce. Ka san mata akwai su da haƙuri tare da iya zama da wanda ba su so. A lokacin kuma da ka mata aure a cikin sati 2, da tabbas za ta maka biyayya ta auri duk wanda ka zaɓa mata. To amma tun da kai babban kuskurenka a rayuwa, idanunta suka ƙara ganin Hamza, to ina mai tabbatar maka da cewa ko tana da aure ne ba za ta nutsu ba, balle kuma babu auren kowa a kanta. Ina mai tabbatar maka da cewa kar ka yadda ka ƙara kuskure na biyu a rayuwa. Iska tana kaɗawa a doron ƙasa, muddin tana nan tana kaɗawa, to ina mai tabbatar maka da cewa ‘yarka ba za ta zauna da wani ba in ba Hamza ba. In kuma kai ma so kake ka rasa ta, to bismillah, domin ko dai ta gudu ta bar gidanka ko kuma ta kashe kanta, ko za ta jira ɗan uwan aurenta ya tashi daga gadon asibiti su gudu tare. Ina mai tabbatar maka da cewa cikin ukun nan za a yi ɗaya, ko ta gudu ko ta kashe kanta, ko ta jira in ya tashi su gudu tare. To idan aka yi haka, wace riba ka samu a nan? Ni fa a ganina babu riba, dukkan ku kun yi kuskure. Amma fa ni iyakata da ku shawara ce, domin ‘ya'yanku ne, ba zan taɓa tilasta ku ba. Ku je ku zauna ku yi tunani da zukatanku. Gobe ne ranar ɗaurin auren yarinyar. A halin yanzu wasu baƙi suna kan hanya, gobe kuma wasu za su taho masu yawan gaske, banda waɗanda ma tuntuni sun riga sun iso an fara hidimar biki da su yanzu. Ni dai a nan, ni tawa shawarar da zan ba ku ita ne, a matsayina na uban ango, idan da hali, no matter how, a yau ɗin nan kawai ku je ku sasanta da gidansu angon nan, ka kai ɗan uwanka da uban yarinyan, ko ku huɗu ne ku haɗu da iyayen yaron ɗin, ku je ku nemi alfarma, ku ɗibo su ku kawo su asibiti su ga halin da wannan yake ciki, sannan ku biya su duk abin da suka kashe. A bar goben a matsayin ranar ɗaurin aure, sai ta koma gun Hamza tsohon mijinta. Amma fa ce muku na yi shawara, in ji Alhaji Abubakar, ba wai dole na ce muku ba. Kai ka haifi yarinya, shi ya haifi ɗansa. Idan har kana ganin za ka sake ba su auren ‘yarka, to kai da kanka ka amince. Idan kuma wancan wulaƙancin da suka yi maka za ka rama, to bismillah. To mu dai kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, mu ‘yan kallo ne, sannan ma kunnuwanmu suna nan tamkar kafafen yaɗa labarai, domin za su samu labarin da zai biyo bayan auren nan ne. Ya miƙe tsaye daga nan akan zaman da ya akan kujeran, a hankali baban Hamza ya fara magana da cewa, Baba, ni tuntuni na yi riga na yi nadaman abin da na aikata, duk da ni na yi shi domin nema ma 'ya'yansu lafiya. Dawowar shi kuma na je na ba wa Alhaji Abubakar haƙuri, duk da ina cikin jin kunyarsa. Matsalar dai shine bai yi haƙuri ba, don haka ne ma na roƙi alfarmar Hamza yana asibiti ya zo ya ga halin da yake ciki, duk saboda dai ‘yar shi, domin bai gama samun cikakkiyar lafiya ba ma akan sauyin jinin da aka yi masa. Ya zo garin ya kwana, ya zo garin ya kwana ya kuma ini da yunwa, ga kuma sanyi da ya kwana a ciki babu bacci. Duk shi ne ya jawo masa wannan matsalar, kuma da bakinsa Alhaji Abubakar ɗin ya faɗa mini a nan ƙofar gidansa a zaune ya kwana a saman mota, ko rintsawa bai ba. A lokacin ne ya gane matsalar da ta jawo masa hakan. Babu abinci, babu magani, ba hutu, ga kuma jini ba nasa ba, bai kuma gama gauraye jikin nan nasa ba, bare ya zama nashi, saboda har yanzu jinin baƙo ne a jikinsa.
Aƙalla dai zai iya samun wata 4 tukunna kafin ya zauna sosai ya saba da jikin shi. Shi ma kuma sai yana hutawa, yana motsa jiki, yana shan magunguna da alluransa da cin abinci mai ƙara gina jiki da ƙara jini. Yana kaiwa nan kakansu Hamza ya ce, ya dai rage naku, ni dai zan koma, shawara dai na riga na baku. Baba, ka san ko a lahira an ce wani na cin albarkacin wani, yau dai albarkacinka na yafe ma Hamza kuma na amince ya auri ‘yata, amma bisa sharaɗi guda. Da sauri baban su Hamza ya ce, faɗi Alhaji Abubakar, ina sauraren ka. Ba wani abu bane, ni babban abu ne a wajena. Ka faɗa ina jin ka. To baba, sai dai idan har da kanka za ka samu abokan tafiya ku je gidan su yaron nan ku ba su haƙuri. A gani na dai bai dace mu je ba, amma kai ya ka gani? Da babana ma ya ƙaraso da sai ku je tare kawai, domin dai a gani na wannan magana ce kawai ta manya ba mu ba. Wannan kenan. Domin ni a gani na wannan magana ce ta manya ba wai mu ba. Idan muka yi hakan kamar mun so kanmu ne. Ku kuwa iyayenmu kowa ya san kun san ya kamata, shi yasa kuka yi hakan din. Ko yaya ka gani Alhaji Anas? Gaskiya ne Alhaji Bukar, ka yi tunani mai kyau. Ni ban ma ga wannan tunani ba, ni fa manufa ma na kawai yanzu mu tafi gida daga nan kawai. Baba, ka yi min godiya wajen Alhaji Abubakar, don Allah ka kuma sake bashi haƙuri. Baba ya ce, a'a, ni fa babu ruwana da wannan magana, yanzu na riga na shiga tsakani, gobe kuma ku tura ni gefe, kaga kuma har ma ku sasanta tsakaninku. Ni dai a halin yanzu ɗan aike ne, zan je na ga su Alhaji Hashimu sai mu tafi tare. Duk abin da ya dace a je sai ku tanade shi a kai min gidana nan da minti 40 zuwa awa 1. Anas, ka biya min sadakin matar tawa. Dama duk da dai na samu shiga ne nake ta wannan surutun ɗin, domin yarinya ta ce ni take so ba ɗanku ba. Ita gidan tsoho za ta je, wai ɗanku na kashashe, wai gidan tsoho za ta je ba wai gidan ɗanku na kashashe ba, ko ba haka ba ne Afnan? Ina nan a tsugunne na rasa ma inda zan saka kaina domin kunya. Aka sa dariya. Uncle Anas ya ci gaba da magana, baba wannan ai sai ka jira Hamzan ɗin ya tashi, idan ya so sai ta zaɓa, mu dai mu ɗaura aure kawai da Muhammadu gobe. Idan Hamza ya tashi sai ku jira, sai ku jeru a layi ta zaɓa wanda zaɓin ta yi shi kenan. Yarinya, ki kalle ni da kyau fa, na fi Hamza kuɗi, ga manyan motoci da zan saya miki masu tsadan gaske. Zan sunkuyar, na sake sunkuyar da kaina ƙasa. To baba, miliyan 10 ne sadakinta, na haka ka kawo su nan take. A'a, in dai miliyan 10 ne na yafe, ba zan yarda ba ta zo ta min wayo ta cinye dukiya na, ba ni ba da ni ba. Ni dai 2,000 na ga zan iya biya. Haba dai, wannan sadakin tsofaffin matanka ne. Da sauri matan Alhaji suka amsa tare da faɗin, ai mu mun fi 5,000. Mama dai ke shiru, kar dai na tona, in ji baban su Hamza kenan ya ce wa mamansu. To ai sai ki tona mana cewar ɗin me cewa fa kika yi sadakin ki 500 ne, na Hajiya kuma 1,000. Aka sake sa dariya gaba ɗaya. Nan dai aka fahimci juna tsakani. Ni kuwa daɗi ne ya mugun ratsa zuciyata. Da a ce idanun Baba Hamza a buɗe suke, da yau ne zan fara yi masa abin da ya fi so a rayuwarsa, wato kisin ɗin bakina, ko kuwa yau ne zan tsotsi nasa bakin. Har sai da muka kai ga mota za mu tafi gida, sai Mama Rabi ta ce kamata ya a bar ni a asibitin nan, ni na taho daga baya. Ba ƙaramin daɗi na ji a zuciyata ba, domin bin su kawai dama nake kamar zan sa ihu. Na yi musu Allah ya kiyaye, na dawo ɗakin da Baba Hamza yake kwance. Dama mahaifiyarsa mama ita ce a wajensa, sai kuma ƙaninsa Sagir. Na shiga na tsaya daga bakin ƙofa, ta ɗago ta kalle ni lokacin da ta ji magana ta, ta ce, Afnan, shigo mana, cewa aka yi ki dawo ki tsaya ko? Na ɗaga mata kai alamar eh, ta ce to shikenan, zo ki zauna. Kai tashi ka bata nan wajen ta zauna, tunda dai na ga hakan ɗin, kai ka je gida kawai ka yi wanka ka shirya, sai ka zo nema ka amshe ni na tafi domin na ɗan samu na ɗan kimtsa. Ya amsa mata da to, ya ɗauki makullin mota ya fice. Ina kallo ta ɗauki abin sallah ta fice. Ta ce to ki zauna a nan, ni bari na ɗan fita waje na sha iska. Na amsa mata da to. Tana fita ta jawo kujera ta zauna, na jawo kujera na na zauna kusa da shi, na sakala hannuwa na cikin nasa, na sunkuya na sumbaci bayan hannunsa. Why, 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 my excellency?
Na sa hannuna na shafi gashin kansa, na dawo a hankali na gyara tafin hannunsa, na kwantar da fuskata a sama, na mayar da idanuna na limshe, sai kawai na sauke ajiyar zuciya na kuka. Nan take tunani ya faɗo mini a lokacin da yake jinyata a Germany, a haka yake baccin shi, wato zai kwantar da saman fuskan shi a tafin hannuna. Idan ya kai ga ya kwanta a saman cinyar hannuna, idan har na ɓata rai kuma akan ya je ya kwanta ya bacci, sai ce min ba zai taɓa iya rintsawa ba idan baya kusa da ni. Don kuwa idan kuwa yana kusa da ni, to zai iya yin baccin shi a haka, duk abin da zai zo zai yi gaggawar jin shi. Baba Hamza, ka tashi, kada ka tafi ka bar ni ne kaɗai. Zuciyata ta koma ba idanuwa kwata-kwata. Jin an yi sallama ne sa na miƙe da sauri. Cikin ‘yan uwan Baba Hamza ne. Kunya duk ta kama ni saboda tare suke da maman shi. Ya Mudassir ne ya kai ni gida wajen ƙarfe 8 na dare, tare muke da mamansu. Aka sauke ni, ita kuma za a wuce da ita gida. Tare da ita muka shiga gidan nan namu. Na shige ɗakin ummanmu, amma na kasa koda zama a ɗakin ɗin. Ina zaune dai na ji suna tattauna maganar ɗin akan al'amarin rashin lafiyar Baba Hamza. Sai na ji mama na cewa ai har an gama komai ma. Baba ya ce a ɗaura musu auren ɗin gobe kawai kamar yadda aka tsara. Idan Hamza ya tashi sai a kai masa matarsa gida su je su karata, domin ni har na gaji wallahi. Umma na ma cewa ta na gaji, kada Allah ya ƙara maimaita mini irin wannan al'amarin namu. Murna ta yi mugun kama ni, sai dai matsala ta guda ɗaya. A dinga bari na ina kwana a wajen Baba Hamza ne, ni kuma da kaina na san ba zan taɓa iya faɗa musu haka ba. Ni kuma damuwa ta kenan. Ƙarfe 11 na safe aka ɗaura aure na da Baba Hamza. Na yi matuƙar murna ba kaɗan ba a rayuwa, amma fa gaba ɗaya hankalina yana asibiti wajen son ganin halin da Hamza yake ciki. Ni kuma bani da damar da zan tafi. Ganin ƙarfe 4 na la'asar ta yi ne, gida dai cike yake ana ta biki, bikin amaryan da babu ango. Na lallaɓa na samu Mama Rabi, na roƙe ta arziki ta tambaya mini a bar ni na je asibiti. Ita ne ta ce mini ni dai ba zan iya ba, sai dai zan yi miki dabaran cewa zan je asibitin sai na ce ki zo mu tafi ki raka ni. Murna ta kama ni, ina tsaye ko zama ban iya yi ba. Ta shiga ta fito ta ce to tashi mu tafi. Na amsa mata da to cikin sauri, dama a shirye nake har ma da hijabi na a jikina ke kawai muka wuce tunda Allah ya sa an bar ni. Ina ta Allah Allah a zuciyata, Allah ya sa a bar ni irin na jiya, yadda na yi haka yau ma na yi. Sai dai a halin yau bayan na gama sallar isha ne mama ta fita waje ta yi tata sallar ɗin. Ban tashi farkawa ba sai kawai jin surutu da na yi a saman kaina. Na tashi a firgice, lokacin ne na san bacci ne na yi a tafin hannun Baba Hamza. Surutun da na ji ne wanda likita ne da 'yan aikinsa suka zo masa allura. Sai kuma yayan Mudassir da yake tsaye a bayansu. Kunya ta kama ni. Likita ya ce Allah sarki, kar ki damu, ai ni ma ban so na tashe ki ba. A kunyace na tambayi ya Mudassir ƙarfe nawa zan tafi ne, ƙarfe nawa ne zan tafi? Ya kalli agogonsa ya duba ya ce 12 ne na dare yanzu har da minti 3. Na yi sauri na dawo na dafe ƙirjina tare da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mama, na tsayar da ita har yanzu ko? Na tambayi ya Mudassir. Mama ta tafi, ita ne ma ta ce kar a tashe ki, a bar ki kawai, idan kin farka da wuri na sama miki abin hawa, idan kuma 10 ta yi to na bari kawai ki kwana a nan, za ta bi gida ta faɗa. Ai kuwa nan take na ruɗe na ce lallai gida fa zan tafi domin yanzu Abba zai min faɗa. Ganin yadda na ruɗe ne yasa ce to bari a kira mama. Bayan ya kira ta ne ta ce bani wayar, a bani wayar ɗin. Afnan, ki kwantar da hankalinki, na je gida na faɗa musu sun gamsu. To idan baya ga abinki ma Afnan, to waye zai zanna miki jinyar mijin naki? Dan haka ki dage, Mudassir ma wajen matarsa zai koma gobe, ke za ki ci gaba da zama, mu dai iyakaci taya ki za mu yi. Gara ma Sagir da zai ɗan dinga taya ki hiran dare. A hankali na ce mama, abbanmu babu abin da zai miki, yanzu ya riga ya haƙura da ke, ya ba mu ke. Mama, amma ina son magana da ummata, tsoro nake ji. Na ce mata kada ki damu, ki bari yanzu zan turo wa Mudassir lambar wayarta sai ya kira miki ita yanzu ku yi magana. Na amsa mata da to, to mama na gode, Allah ya saka. Ina a tsaye tuntuni tunani ya faɗo mini, ina wayata? Kwata-kwata ba zan iya cewa ga inda ma wayata take ba, sai dai gobe na neme ta idan na koma gida. Kafin na ƙarisa tunani na je ya Mudassir yana cewa gata. Na karɓi wayan da sauri na ce Umma, wallahi bacci ne ya ɗauke ni, shine mama ta ce wai kada a tashe ni, sai yanzu na tashi kuma zan taho gida sun hana ni wai dare yayi. Umma, Abba, Abba fa? Ke da Allah ya isa, abbanki ya sani. Hajiya ta zo ta faɗa masa, Allah ya bashi lafiya, sai ku tattara ku tafi, kowa ya huta da wannan fitinan ɗin, sai da safe zan gaya wa abbanki. Na ce to shikenan Umma, na gode, ki faɗa wa Abba wallahi ba da gangan na yi hakan ba, bacci ne. Na ji, sai da safe, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Na ɗaga kai tamkar tana kallo na. Kwanan zaune na yi ina liƙe da hannun Baba Hamza. Ya mu da sir kuwa haka ya haƙura ya baccin shi domin ya kasa kwanciyar ɗin ma. Kwanan Hamza 3 da ini guda, amma ko motsi baya yi. Bambancin da ya raba shi da matacce kawai numfashi da yake shiga da fita, sai kuma ƙarin ruwa da yake ta shiga jikinsa muna kallo. Jikin jini kuwa leda 3 aka sa masa, aka bar shi haka. Tun daga nan kuma haka na yi ta kwana kwanan bazata a asibiti har yau dai tare da Yamu da Sir muke kwana. Tun ina jin kunyarsa har na saba da shi, dama kuma abinka da yayun zamani. Liƙe nake da Baba Hamza, bacci ma a zaune kawai nake yi, komai ina kusa da shi. Idan jama'a sun yi yawa ne sai na tashi na fita waje na yi zaman wayyo Allah na. Hawaye za su taru a idona, kusan kowa ya san ni da su, ni kaina ban san lokacin da hawayen nan suke tsiyayo mini ba. Da na ga jama'a sun ragu zan tashi da gudu na koma ɗaki, kusan dai ni ake bari a ciki saboda su mama suna zaune a waje. Ƙarfe 5 zan iya cewa da 'yan mintuna na ranar Talata. Ni kaɗai ce a cikin ɗakin ɗin, na kwantar da kaina a saman gado na asibiti, amma hannuna ɗaya yana maƙale a jikin nasa. Jin an kama yatsun hannuna tare da kiran sunana ne yasa na saurin ɗaga kaina. Baba Hamza ne ke kiran sunana, tabbas haka ne. Afnan, Afnan, Afnan. Ban iya cewa gani ba, sai dai kawai da na ji muryar dariya da kuma kukan murna ta kama ni. Ne sauri na ruga waje guda sai gaban su mama tare da cewar mama, Baba Hamza, Baba Hamza, Hamza. Suka sheko suka miƙe da sauri tare da faɗin lafiya, me ya same shi, me yake faruwa? Yana magana yanzu ya tashi mama. Gaba ɗaya suka yi ɗakin da gudu, ni kuma sai na tsaya daga bakin ƙofar ɗakin saboda muna shiga na ji har yanzu sunana kawai yake kira. Wannan ne yasa na kasa ƙarisawa. Ina ji ana masa magana amma cewa yake mama ina Afnan, mama ina Afnan. Jin hakan ne yasa na koma da baya zuwa can baranda na zauna ina mai da numfashi babu adadi. Sannan na mayar da kaina saman cinyata. Na rasa mata ina zan fara, shin murna zan yi ko kuma kuka, ko kuwa tunanin ya zan yi idan na ga Baba Hamza a raye. Ban yi ta ko ɗaya daga cikinsu ba, na mayar da idanuna na limshe tare da tsiyayo da ruwan hawaye zuwa kumatuna. Ba zan iya faɗan iya daɗewan da na yi a wajen a zaune ba, sai kawai na ji ana min magana. Ina ɗagowa sai na ga ƙanin Hamza ne Sagir. Na yi saurin juyowa sosai wadda hakan ke nuna alamun tambaya. Baba ne ya ce ki zo, gashi can shi ma yanzu ya shigo. Na goge hawayen da ke fuskata sannan na tashi na bi bayansu. Ina zuwa na tsaya ganin yadda ɗakin nan ya cika damƙam da mutane. Jin Sagir ya ce baba gata nan tana zaune a baya. Gaba ɗaya sai na ga gata nan. Gaba ɗaya sai na ga mutanen da suke ɗakin duka kallo ya dawo kaina. Ya ce zo nan Afnan. Haka baban su Hamza ya ce da ni. Na ƙariso na tsugunna a gabansa, gabana kuwa sai faɗuwa yake. Ya ce ki je wajen Hamza, ya ƙi wa kowa magana, ni kuma na san saboda ke ne. Kaina a ƙasa na kasa ɗagowa balle na iya tashi na je. Mama ce ta zo ta kama ni ta ƙarasa da ni har muka zagaya inda fuskar Baba Hamza take. Idanuwansa a rufe suke, sai hawaye kawai da na ga suna fitowa daga cikinsu. Mama ta kamo hannuna ta ɗora a cikin nasa, sai kawai na ji ya sauke wani irin ajiyar zuciya. Ga Afnan ɗin sai kuma me ya buɗe idanunsa yana ƙoƙarin tashi zaune. Ya Mudassir ne ya yi saurin tallafo shi tare da cewar ba sai ka tashi ba, ko da ka yi ƙoƙarin hakan ba za ka iya ba. Afnan a halin yanzu taka ce, an ɗaura auren ku da ita yau kwanaki 3 kenan da ɗaura muku aure. Ya ɗago idanunsa cike da murna, muka haɗa ido, ya yi saurin tambayar ta, ya yi saurin murmushi tare da tambaya ta da ido. Na mayar masa da amsa nema da idanuwan da cewar haka ne. Jin ya riƙe hannuna gamna ya sa na yi masa alama da ido cewar jama'a suna nan fa. Shi ma ya mayar min da kallon to ina ruwana da su. Na yi sauri na ƙwace hannuna ina ja da baya, ina za ki je? Ya faɗi haka cikin murya irin ta marasa lafiya. Ban ba shi amsa ba, na ji an ce Yanzu za ka ba wa mutane amsar sannun ko kuwa har yanzu baka buƙatar kowa a kusa da kai? Babansu ne yake magana, sai ci gaba da cewa, Allah sarki Hamza, kana bani mamaki. Wallahi ko a mafarki idan aka ce min kai za ka yi wannan abin, zan ce ƙarya ne, ƙazafi aka maka. Alhaji, yanzu dai gashi nan, ka gode wa Allah tun da dai an samu ya tashi, yanzu sai a tara a gaba kuma, tare da fatan Allah ya bashi lafiya. Daidai da shigowar likita ne da masu aikinsa guda biyu, shi ya sa ma ya yi maganar tasu ta tsaya. Sannan mutane suka dinga fita ɗaya bayan ɗaya. Baba ne kaɗai ya rage a ɗakin ɗin, sai kuma ni. Na juya ne ma zan fita kenan, likita ya ce, ina alluransa da magungunansa? Na dawo na jawo durowar da ke jikin gadon wadda aka tanada domin ajiya. Na tsugunna na ɗauko masa, nan fa kuwa ya fara tsokara ta. To madam, yau kan dai miji ya tashi, babu faɗa kullum, babu faɗa da masifa ko kuka ya ƙare ko? Alhaji, kullum da ka gannin nan faɗa take mini, wai ban san aikina ba, ban iya aikin komai ba. Wai a ce mutum yau ya kasance yana kwance ko motsi baya yi kwana da kwanaki, amma mun kasa ɗaukan wani mataki a kai. Ɗazu kan ma ce min tai kada na kuskura na sake taɓa mata mijinta, wahala kaɗai nake bashi, alluran da nake masa ne ya hana shi tashi. Nayi na yi da ita ta saurare ni mata ki, dole sai da na kira ya Mudassir, sannan cikin fushi tukun ta bari har aka yi masa allura. Kunya ne ta yi tsananin kama ni, kuma kunya ne ta hana ni tashi daga inda nake tsugunne. Likita, ai waɗannan yara biyu da ka gan su nan, lamarin su sai Allah. Da a ce ba a gabana suke yi ba, kuma ba a gidana ba abin ya faru, idan zuwa aka yi aka faɗa min, to dole zan ƙaryata. Ni kuwa na sake sinna kaina a cikin cinyata saboda kunya. Sai da na ji Baba Hamza yana cewa wash, sannan na ɗago da sauri na kalle shi, ce, ka gani ko ka ga ja'ira? Da Allah ka nutsu a yi maka allura, ko ba ka so ka warke ne? To dama ai shi tsoron allura yake, ka dinga yi masa na jijiya mana. To shi kenan Alhaji, sai dai kuma dole ne sai an kiyaye saboda alluran mai gare ta, idan kuma ba haka ba ana iya samun matsala. Nan ya fara yi masa bayanin bambancin alluran da ake yin su a jijiya ko kuma wadda ake yi a tsoka. Wannan bayani ne ya taimaka. Ni dai bai ci gaba da faɗin kwaɓar da na yi ba, bare kuma wadda na yi masa. Don ma Allah dai ya sa likitan na da haƙuri ne, da tuntuni ya kore ni, amma sai dai sallama tare da lallashi na da yake yi. Bayan likita ya kammala komai sun fita tare da Baba da ya Mudassir, sai ya kasance ni kaɗai ne a ɗakin. Na tashi na zo ne daga durƙusun da na yi, na matso jikin gadon ɗin. Sai kawai na ji na kama wasa da yatsun hannuna kamar wata mara gaskiya. Ya faɗi sunana cikin wani irin yanayi ya faɗa, ya miƙo mini hannun shi wadda likita ya kwance mishi yanzu, shine kuma wadda babu ƙare ruwa. Na ɗora nawa hannu a kan nasa, ya jawo ni alamar na matso. Na ƙariso na zauna gefen gado, na sa hannu na shafi goshinsa da gashin kansa, sannan na sa kaina na sumbace shi a goshinsa. Na ɗago na mayar da idanuna a limshe sanyayya a sanyaye wadda suke kwance, su ne suka kasance haka suka gangaro idanuna. Ina yi masa sannu sannu. Ba na so na ga kina kukan nan, don Allah ki nutsu, ba na so. Ya tallafo ni hakan na taho na ƙara kwanciya. Na yi saurin komawa ne jikinsa na sake kwanciya. Ya sake ya sa hannunsa duka biyu ya rungume ni tare da cewar, "You are my life." Hakan ne wai? Na ɗaga kaina sannan na ce, haka ne. Na gode, amma kada ka kuskura ka sake tafiya ka bar ni. Idan har ka sake haka zan yi fushi da kai mai tsanani. Wallahi zan iya yafe maka abin da kai min, amma in ka sake ba zan taɓa iya yafewa ba. Ya ɗago ni tare da rufe bakina da hannunsa. Kina ganin zan iya sake ne gangancin da na yi a rayuwata ne? Kalle ni fa, dalilin gangancin da na yi, kalle ni fa a inda na kasance nake kwance yanzu. Ki sani Allah Afnan, Yanzu Afnan, kin yadda ke rayuwa ta ce? You are my life, no one but you. Ni ma cewa na yi, no, you are my life. A'a Afnan, ni dai Baba Hamza, ni dai. Kina tunanin da na farka an ce min an ɗaura aurenki da wani, zan iya ƙara numfashi na awa ɗaya a duniya ne? Baba Hamza kenan. Kana tunanin nema zan iya auren wani ne baya ga kai? Ai in kana tunanin hakan ma ka bari. Kaga kuwa ai kai ne rayuwata. A'a Afnan, you are my life. Na koma na kwanta a jikinsa, sai kowa ya ce wash Allah. Na yi sauri na ɗago, ya murmushi tare da cewar na tsorata ki ko? Na ɗaga kaina alamar eh, sai ga likita ya dawo tare da yamu da sir. Na yi sauri na tashi, shi ma ya sauri ya riƙe hannuna, na harare shi ya ce kada ki ƙara. Likita ya ƙari so ce jininsa zai ɗauka. Ya riƙe ni gam. Likita, ka ɗebi nawa mana. Ko me kake son gani za ka gani, ko menene za ka gani, saboda jininmu ɗaya ne ni da shi. Afnan, kin cika son mijinki da yawa fa. Likita baya son allurar ne ai, idan kuma kai masa zai ji zafi da yawa a jikinsa. Madam, so ake a ga jinin da yake jikinsa ya kai yanda ake so ko kuma yaya? Idan har ya kai shikenan, mu yana nan yana nuna mana ba zai iya tafiya da kansa ba ƙafafuwan sannan, sai dai idan da kwanaki ta ɗan ƙara tukunna. Kamar yaya? Me kake nufi likita? Ba wai da yawa ba ne madam, kwana 10 ne ko kuma 7 ko ma ƙasa da haka. To me ya kawo hakan ɗin? Ya matse hannuna da ƙarfi, na juya na kalle shi. It's okay Afnan, na warke ai da yardan Allah. Ko ba haka ba ne likita? Ƙwarai kuwa Malam Hamza, amma ai ka san jin ya ce wash Allah ne tare da ƙara matse hannuna ya sa na yi shiru tare da mayar da hankali na wajen da aka saka masa allura a jijiya irin na tsotso jinin sannan. Likita, akwai zafi fa. To madam, ai an gama, dafe nan kada ma ki sake, sai kin ɗan yi mintuna kaɗan. Likita, ina son yin wanka, duk bana jin daɗin jikina ba har bakina. Wanka kuma ai sai dai in a yi maka shi a kan gadon nan, idan aka gama sai a canza ma katifa da zanin gado. Bakin nan naka kuma haka za ka yi, saboda har ƙafafunka ma sai an taimaka musu. To ya za a yanzu kenan likita? Ki yi wa mijinki wanka a nan ki shirya shi. Na zare idanuna na jiyo da kallona kan Baba Hamza, ya limshe idanunsa tare da buɗewa alamar likitan yana da gaskiya. Na girgiza kaina alamar a'a ba zan iya ba. Yaya wanka yake so? Bari na je can waje na je na siyo soso da sabulu a waje. A'a, ai akwai soso da sabulu a nan. Yana faɗan haka cikin raɗa. Baba Hamza, na faɗi haka cikin shagwaba. To menene ni kike tsoro kenan? Mijinki ne fa, ni dai ba zan iya ba. Na faɗi haka ne ma saboda me? Shi ma ya sake tambaya ta. Saboda nan asibiti ne. Ni ma na bashi amsa da cewar likita da Allah ina neman arzikin gobe a sallame ni na warke. Likita ka kalle shi, bai warke ba. Sai kawai likita ya murmushi tare da juya ya fice. Ni da yamu da sir muka haɗa masa kayan wanka, amma cikin dabara na bar ɗakin ɗin na fita can wajen su mama na zauna. Ma'aikaci guda ɗaya tare da na turo ƙofar ɗin saboda masu shiga. Bayan an kammala komai ne mun yi sallar magariba, sai gaba ɗaya aka koma ɗakin saboda sanyi da ya ɗan buso. Na isa can kusa kusa da mutane na zauna tare da ƙura idanuwa na a gare shi. Da ido ya nuna min na dawo gabansa na zauna, ni ma na bashi amsa da a'a. Ya ɗaga baki zai magana, na sauri kama hannuwa na alamar yayi haƙuri, shi ma ya ɗaga kafaɗa alamar ba zai yi ba. Haka na dinga roƙonsa da idanuna har ya gaji ya haƙura, amma ya daga gani ya yi fushi ne saboda ya juyar da fuskansa gefe ɗaya. Bai sake ma kowa magana a wurin ba, duk wanda ya shigo sai dai a ce bacci yake. Ni kuma na yi imani ina da tabbacin idanunsa biyu. Bayan sallar isha'i ne aka fara sallamar sai da safe, ni ma kuwa na ɗauki nawa kayan. Afnan, ina zaki je? Mama ta tambaya. Ni ma na ce mama gida zan je tun da ya samu sauƙi. Wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na 5, littafin da ya samu rubutowa daga Mrs. Maryam Kabir Mashi. Ni ko wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu.
Haka zalika kuma ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da cewa mu je zuwa a cikin littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na biyar kuma babi na ƙarshe, inda za mu huta sai mu haɗu a littafi na gaba wadda tare suke shi ma. To shikenan, ke ma kiya huta kwana 2, bari mu tafi da ke mu sauke ki a gida. Na amsa mata da to mama, babu inda za ta je. Haka kawai muka ji yana faɗa. Mutumin da ake tunanin bacci yake, auda ma idan ka biyu kai banza da mutane ka ƙyale su, sai yanzu da aka taɓo matarka shine za ka yi magana. Ka bar ta ta je gida ta samu ta ɗan yi bacci mana ita ma. Ai ta gaji mama, ko ta je gida ba bacci za ta yi ba. Kai ne da ita da za ka hana ta bacci? Mama, dan Allah ki bar ta ana. Ki wuce mu tafi, ki ƙyale shi kawai. Mama, dan kin ga ba zan iya tashi ba ko? Shikenan. Idan kuka tafi babu ke babu ita, ya kuke so ne da rayuwata? Ta yi haƙuri, gobe bayan sallar asuba sai a kai ta gida, bayan an yi sallar azahar ta dawo. Afnan, ki yi haƙuri ki zauna, ni bari in tafi gida. Ba yadda zan yi da lamarin ku. To mama, sai da safe. Na bi su na taka musu bakin barandar ɗakin na dawo. Yaya kuwa dama yaya kun shi ne ɗan rakiyar tasu. Bayan na dawo ɗakin ne na ci gaba da kimtsa shi, na kashe na kwashe duk wasu kayan da suke a yashi a wurin, sannan na share inda aka ɓata. Ko kallon inda nake Baba Hamza ya ƙi, sai da na fesa turaren ɗaki sannan na ƙarisa gefen gadon da ke kwance. Na zauna tare da sunkuyawa na sumbaci goshinsa. Ba na so, abin da ya faɗa min kenan cikin shagwaɓaɓɓiyar murya. Ka yi haƙuri, ni ma na faɗi haka, ba zan yi ba. Ya sake ban amsa. Na tuba, ni ma na faɗi haka har da kama kunne na. Ba na jin wannan yaren. Sai na durƙusa na zauna gefensa sosai. Haba my life, idan kai fushi da ni ya kake so na yi da rayuwata? Ka san fa rayuwata babu kai ba za ta taɓa tafiya ba. Wai ma ni zan yarda kuwa? Ba zai yiwu in yarda ba. To shikenan my life, na faɗi haka cikin juya masa baya. Ki daina kirana da haka, domin kin san ni ya kamata na dinga kiranki da wannan sunan. Na amince, amma ka buɗe idanunka. Na faɗi haka cikin kunnuwansa alamar raɗa. Ba zan iya ba, don na yi fushi da ke. Ya mayar mini da amsarsa cikin raɗa, shi ma ya min na sannan na sake masa magana cikin raɗa, please. Shi ma ya ce no my life. Na ce shikenan, zan koma bakin ƙofa na tsaya zuwa gari ya waye. Shine kaɗai hukunci na, tunda har na kasa lallashin mijina. Dan kin san ba zan iya barin ki ba ne ki kai safen. Idan har kika yi hakan baki min adalci ba, tunda kin san ba ni da ƙafa. Sanin hakan ne yasa ma zan aikata haka, saboda na san baka da ƙafar zuwa inda nake. To shikenan, na tuba na kuma haƙura, amma fa da sharaɗin kada ki ƙara yin nesa da ni. In kika sake zan yi miki haukan da ya fi haka. Ba zan ƙara ba, sai dai na dinga idan na ga jama'a da yawa zan ɗan yi haka. Ni ban amince ba, ko da mutane za su kai yawan mutanen sallar idi ne. Ki zauna kusa da ni. Kai my life, Allah kuwa ya kamata in ka dinga min adalci. Ita mai yin shari'ar ta san adalci ne a rayuwarta? Daga yau zan san shi. Ya buɗe idanunsa ya kama kunne na ɗaya ya ja. Kawai kika tafi kika bar ni na tsawon awa 3, ko ki zo ki ga me nake ciki. Allah kamar zan yi ihu. Na tuntsire da dariya. Au, dariya ma na baki ko? A'a, ka yi haƙuri, tunanin da na yi kawai dai. Idan ka yi hutun, idan ka yi ihun aka tambaye ka lafiya sai ka ce musu me? Sai na ce Afnan kai, wallahi sai na ce mafarki na yi kin mutu. Na sunkuya na ciji hancin shi. Wayyo Allah, yayi ya ɗan yi ƙara a hankali. Nema na ce I'm sorry. Gaba ɗaya muka saka dariya ne da shi. Sai kuma na ɗaure fuska, shi ma ɗaure fuska tare da cewar Afnan, daga nan asibiti gidanmu za mu wuce. Ba zan taɓa yarda in sake na ya sake amini hakan ba. Kai wasu lokuta fa kamar mai aljanu haka kake. Idan baya ga haka kuma kai da baka da lafiya sai a kama hidimar kai maka amarya. To amma da nake kamar gawa kuma aka da nake kamar gawa fa aka ɗaura auren fa, balle yanzu da nake magana kuma kunnuwana suna aiki, ƙafata ne kawai. Kin ga idan muka je gidan za mu ƙarasa jinyar mu a can. Kada ka soma dan Allah, kada ki ƙara ce min haka ke ma dan Allah. Ke dai in kina son zama da ni shikenan, in kuma ba ki so shikenan. Ke dai sannan idan kina son Ki zama 'yar kallo kawai, ba ruwanki. Dakata, my life, no, kada ma ki mu yi haka, kada mu yi haka da ke, my life. Ba zan taɓa sauraron ki ba, Allah kuwa. Idan kuma kina so na, shi kenan, ki yi haƙuri. Idan kuma so kike na haɗe zuciyata na mutu ki huta, sai in tabbatar da haka, shi kenan. Me kuma ya kawo wannan maganar ta mutuwa? Ya kawo ya kama kunnuwana tare da rage sautin muryarsa ya ce, "Afnan, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan ba na ganin ki a cikin gidana. Wannan auren na ga ba zai hana a raba mu ba idan an so, amma idan kina gidana, ke kanki za ki ɗan yi wani hoɓɓasa idan aka zo tafiya da ke. Wallahi Afnan, idan aka sake raba ni da ke, mutuwa zan." Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba a cikin labarin So Ba Ƙarya Ba, littafi na biyar, wadda kuma duka-duka a nan nake son dakatawa in dasa aya, sai dai mu haɗu a littafi na shida, wadda shi ma tare suke da ɗan uwan nashi. Kada dai ku manta, muna nan a littafin So Ba Ƙarya Ba, littafi na biyar, littafin da ya samu rubutowa daga Mrs. Maryam Kabir Mashi, karantowa kuma Ɗan Hamza. Don haka nake cewa mu je zuwa don jin rayuwar auren su zai kasance. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na shidan ɗin.